ساعتي صغيرة جميلة تدق تك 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 تدق تك، تقول إن الموت دانيا، تقول إن القبر ضيقة، فلا تعد يومي إذا جرت فلا
Ba a bakin kasa. Don haka Kristan da yake a Najeriya yau wanda ya ce a'a, sanin Bible na ya kai daidai da na Professor Dauda, babu shi. Wanda zai buga ƙirjin shi da ni da Professor Dauda mun taya gun sanin Bible, babu shi. Wasu ma 1960 din bai su ba haife su ba ma, balantana ce su je primary school. Ni I was ordained 1960. Na zama bishop 12 December 1960. Sannan kuma aka kawo ni nan Kaduna, because Kaduna a lokacin shine the regional capital na northern Nigeria. Sai aka kawo ni cewa ni ne secretary na CAN in the whole northern Nigeria, administering the whole northern Nigeria from Kaduna here. Don haka duk abin da yake cikin Bible, inda aka ce Bible, to shi kenan an gamu da ni, an gama sanin abin da yake a cikin Bible. Da su kansu sun san Bible ne, da bai ana yin shi kamar siyasa ba ne, bai don ana a mai da shi kamar siyasa ba ne, ana bin gaskiya ne. Da ba wanda za a ce shi Christian ne, sai dukan su zama musulmi. Bai Bible kenan ba, wannan littafin shine Bible. Ba shi da alaka da musulunci, amma kuma musulunci ne a ciki. Don Bible wato ba shi da sunan kanshi, sunan Bible nan a bangon baya ne Bible yake, amma Bible baya cikin Bible. Bible bai san sunan kanshi ba. Bible bai san sunan kanshi ba, don littattafai ne aka hada nan, bai littafi ɗaya ba ne. Mu fara daga littattafan Annabi Ibrahima, sahaifin Ibrahima nan, sahaif sahaif guda 109 nan, an hada shi a nan. Littafin Annabi Ibrahima bai littafi cikakke haka an hada shi yana littafi ba ne. Sahaif sahaif ne, wato sahaif, wato fele-felen littafi guda 109 ina na a nan. Attaura na Annabi Musa duk suna na a nan. Zabura na Annabi Dawudu duk suna nan. Littattafai nan na Zulkifiru wanda bai taba gani rana ba, amma ya yi shekara 40 yana bautan Allah cikin kogo, ya yi wallafi littafi zuwa waje, ina na ciki. Littafi nan na Annabi Ishaka duk suna na a ciki. Annabawa da yawa sun hahada, kuma dukan wannan annabawa a cikin wani littafi na nan da nika ce "Where lies the truth, in the Quran or in the Bible?" Ya nuna duka cewa annabawa gaba ɗaya musulmi ne. Allah bai yi wani annabi kahiri ba. Allah bai yi annabi a ce wani annabi kahiri ba da ya je coci ba. Wani annabi ne ya je coci? Me ya je yi a coci? Me ya ce a coci? Coci mai na yake a cikin Bible? Idan ka tambaye su cewa menene mafifici ibadansu, za su ce zuwa coci. Mu kuma musulmi, mafifici ibadanmu na musulmi sallah. Sallah kuma ya nuna kai a cikin Bible, an sallah ya zo cikin Bible guri 56. Sallah, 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 cikin Bible guri 56. To nasu ibadan cocin ina yake cikin Bible? Idan ma yana cikin Bible, me aka ce a yi in an shiga coci? Ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ina ka rubuta shi? Amma ga namu sallah aka jelanta abubuwan yi. Idan da farko ai kabara harama Bible, na biyu a dora hannu a kan da hannu hagu na kasa, Hannu dama na dore a kan shi a kirji a Bible. Sannan kuma za a karanta adoration of God, wato abin da ya yi kama da Fatiha a wancan zamani, wato tauhidi, kalmomin tauhidi ne. Sannan kuma a yi ruku'u, a mike daga ruku'u, a yi sujada, a mike daga sujada, a maimaita, a na biyu sai a yi tahiya, a yi salama, duk a Bible. To ina nasu yake? Ibadansu ina ka rubuta shi? Kwanaki na karanta shi haka nan a cikin masallacin nan ko? Ina nasu yake? Don haka nasu akwai ayan tambaya nan. Littafin nan nasu ne, amma bai yi magana akan ibadansu ba. Har yanzu saboda akwai bako wanda da ba su a nan a masallaci a wannan ranan, ina so wasu guda biyu, sababbin mutane guda biyu, su zo nan su gani mana sallah tukuna. Sababbin mutane guda biyu waɗanda ba su a masallaci a lokacin. Akwai? Wow. Yan wana musulmi, abin da yake cutar da mu kenan. Abin da yake cutar da mu kenan. Idan ba ka yi nazari littafinsu ba, ya za ka san karyansu da gaskiyansu? Yanzu na kira kenan wani ya zo ya gani kan nuna musu sallah cikin Bible na gaba wanda ya fita. Don ka taba Bible ka zama kafiri. A ganin musulmi, duk wanda ya taba Bible ya zama kafiri. Idan kuma baka taba ka karanta ba, ta yaya za ka san gaskiyansu da rashin gaskiyansu? Zo nan, zo ta nan haka. Ina wani? Ba wani kuma ko? Ku kawo wani, kada ku ga kamar wannan ɗan korana ne. Kaga baka sani ba ko? Ba mu da guri daya muke ba ko? To, menene nan? Sallah ko? Kaga sallah? To, kaga sallah da kyau ko? To. Menene nan? Sallah. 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 Menene nan? Menene nan? Menene nan? Menene nan? To ma ka zauna. Ko da guri ɗaya ne, me ya kawo sallah cikin Bible? To ina nasu ibadan? Ba haka kawai aka rubuta sallah ba. Bari in gaya muku, a sallan yana zama karshe ne idan aka yi magana sai a ce sallah. Wato kaman Book of Psalm chapter 84 verse 4 ya ce, "Blessed are they that gather in the house of God praying, for they shall be the inmates of paradise," the people of Salah. Albarkan Allah yana tare da waɗanda suke taro cikin dakin Allah suna masu roƙon Allah nan. Haka za a tattala su cikin aljanna. To domin kada Yahuda ce ni ma na cikin dakin Allah, kada nan ba Nasara ce ni ma na dakin Allah, sai Bible ya ce the people of Salah, mutanen Sallah su kadai ne za su je aljanna. Ba mai zuwa aljanna sai mutanen Sallah. So wane ne mutanen Sallah? Sannan kuma 84 verse 8 ya ce, "The Lord God shall be on the day of resurrection the host over the people of Sallah." Allah Ta'ala zai zama mai masauki a ranar tashin kiyama, amma ga mutanen Sallah. Mutanen Sallah za a musu masauki cikin aljanna a ranar tashin kiyama. Sauran da bai mutum sallah ba, to ba zai je aljanna ba. 87 verse 3 ya ce, "Glorious things have been prepared and waiting in the paradise for the people of Salah." An kawalta aljanna da ababa masu sa'awa yana jiran mutanen sallah. Aljanna yana jiran mutanen sallah. Ba mai shiga aljanna sai mutanen sallah. To a nan zan ce duk kowane, duk Kiristoci gaba ɗaya za su je wuta.
Duk wanda yake yau Christian ne zai je wuta a Bible, bai ni na fada ba. Wannan quotation da zan kawo yanzu nan, ina so dukkan ku ku sa shi a cikin wayanku. Idan kuka gani wani Christian yana riƙe da Bible, kada ku yi magana sai yana riƙe da Bible. Bible yana hannun shi, sai ka ce buɗe 1 Corinthians chapter 15 verse 19. 1 Corinthians chapter 15 verse 19. 1 Corinthians chapter 15 verse 19. A nan ga abin da Annabi Isa reported against Annabi Isa: "If in this life only you have hope in Christ, you shall be of all men most miserable in the hell fire."